Yau fa hukumar ƙasar Saudi Arabia sun ci nasarar kama mahaifiya da kuma matar wannan ƙasataccen ɗan ta'addan da ake wa laƙabi da Ado Aleru allegedly. Wannan ya biyo bayan posting ɗin bidiyo da suka yi a social media wanda ya karaɗa gari har ya jawo hankalin hukuma. A halin yanzu wasu mutanen suna ganin da cewa fa bai kamata a kama mahaifiyarsa da matarsa ba, domin ba su suka yi ta'addancin ba, ɗansu ne da kuma mijinsu. Wasu kuma suna ganin da cewa fa an yi daidai. Wannan ta nan ɓangaren ita ce matar Ado Aleru, wannan kuma ta nan mai koren hijabi fa ita ce mahaifiyar Ado Aleru. Kar gani sun yi posting video ne fa suna masallaci, wanda bidiyon ya ɗauki hankalin hukuma, nan take aka je aka yi ram da su. Na nan ɓangaren kuma shine ainihin Ado Alerin. To ga da labarin ya kasance, ɓacin da suka yi posting wannan bidiyon nasu ya fito social media kowa ya gani fa. Nan take ba tare da ɓata lokaci ba mutane suka jawo hankalin hukuma da cewa fa ga abin da ke faruwa. To ɗaya daga cikin jami'an tsaro ne fa ya tabbatar wa da gidan jaridar ABC News da cewa fa an kama waɗannan mata a garin Madina, wanda aka tashi kama su ma suna ɗauke da ID card ɗin da ba nasu ba, wato jabin ID card. Sannan kuma daman ƙasar Saudi Arabia da kuma jami'an tsaron Najeriya fa suna da alaƙa, nan take aka yi magana fa aka je aka kamo su. Wanda ba sani ba, shi kanshi Ado Alerin nan da ake magana fa sai da aka taɓa tsige sarkin 'yan Dota mai suna Aliyu Garba Marafa saboda ya naɗa shi Ado Alerin sarkin Fulani, wanda mutanen gari suka yi ca ta ya za a haɗa ɗan ta'adda ko wanda ake zargi da ta'addanci fa a manin mukamin sarkin Fulani. Nan take gwamnan Zamfara ya tsige wannan sarki. Wanda daga baya ban sanya aka yi ba dai an dawo da sarkin. Sai kuma a ƙarshe wani ɗan jan hankali da zan yi. Ba na bin bayan ɗan ta'adda kowane ne a kowane ƙabila yake. Ko da kuwa a yaren mahaifina ke, wato Fulani. Amma fa ƴan uwana, ko in ce jama'a, ku daina jam'u, ba kowane ɗan Fulani ne ba ne ɗan ta'adda. Fulani da yawa suna kiwata sanunsu su je su siyar fa su tafi aikin hajji nan kowa ya sani. Shanu bakwai in suka kama suka siyar zai iya kai su aikin hajji. Ka yi wa musulmi kyakkyawan zato, ba ka yi wa mutum adalci ba kawai don ka gan shi a jirgi ka da cewa kuɗin fansan kai ko ake cewa garkuwa da mutane. Allah ka tona asirin duk wani ɗan ta'adda wanda ke hana Najeriya zaman lafiya. Shin kuna ganin cewa kama mahaifiyar Ado Aleru da kuma matarsa da aka yi an girde ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Wannan fa shine Ado Alerin da ake magana akan shi, kuma ni sai yau ma wallahi nake jin labarin shi da magana tashi, case ɗin kama matar shi da mahaifiyar tashi ne ya taso. Wasu suna ganin da cewa ai bai kamata a ce an kama mahaifiyarsa da matarsa ba, suna ganin cewa fa wanda da aka kama su da farko suna da laifin su tafi da jabin ID card, sannan na biyu za a iya amfani da su wajen kama shi a rantsar da shi. Sai kuma na ƙara bincike da cewa ma ai an taɓa ba wai a hakan ma fa sarkin Fulanin 'yan Dota ne ko ina ne sarkin garin ya taɓa naɗa shi ma sarauta, wanda a lokacin har gwamnan Zamfara a shekarar 2 ne ko 3 lokacin Zamfara Matawalle ne nan fa har ya tsige wannan sarkin saboda laifin ya naɗa ɗan ta'adda a kan wannan kujera. To abin da gaskiya da wannan kuma kamar yadda na gaya muku, bai dace ba a ce a dinga yi kowa da kowa jam'u. Ni ba na bin goyon bayan ɗan ta'adda ko a wani kabila yake, kuma ko da ko a Fulani yake, yaren mahaifina kenan ko. To amma kuma ba yana nufin fa kowa fa da kuka gani fa yana ta'addanci ba ne ba. Magana ta fi sabilillahi, ba kowa ne yake ta'addanci ba. Kowa da kuka gani fa da akwai abin da yake yi da rayuwarsa. Wasu suna yin ta'addancin ne, muna ganin bidiyon su online, baka saka Musa baka ce ba haka ba ne ba, suna lissafa kuɗaɗe da bindigogi da mashin, amma kuma ba yana nufin kowane ɗan Fulani ne yake haka ba. Bai kamata laifin wani ya shafi wani ba, mu ma musulmai ne, kai wa musulmi dan uwanka kyakkyawan zato. Ba kowa da ya ji hajji ba yake wannan abin. Dan Allah dan Annabi mu gyara, mu dinga yi wa mutane adalci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sai an jima ku.